سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. واهدنا إلى الحق وإلى طريق المستقيم ببركة القرآن العظيم وبمن أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا رحيم، واعف عنا يا كريم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau za mu shiga cikin suratul Yasin, wata ce Yasin, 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 Yasin aka take, an gane ko? Yawwa, wacce wannan sura a Makka aka saukar da ita, ayoyinta 83 ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ku karanta wa matattun ku surat Yasin, tana ɗauke azabar kabari da samun rahamar Allah. Sannan kuma aka sake wata ruwaya ce annabi ya ce wanda duk ya karanta surat Yasin a darensa to zai ta cikin aminci da kuma biyan buƙatar abin da yake so. Sannan a kuma zana hadisin aka ce ana kiranta zuciya alƙur'ani. Duk abin da aka ce zuciyarsa ne to kowace buƙata za a samu da shi. A ita ne muka ɗauka kun zama shi ita lima shi ita min alƙur'ani karim, to shi ne qalbul qur'an as-surat Yasin. Da haka akan nemi bukatu da ita ta hanyar abin da Allah halatta, ba ce za a yi wa Yasin yanka ba ko za a yi wannan, ta hanyar tsoron Allah a cikinta, ba a ce za a yi mata mai almakashi ko mai wannan ba, a'a, ki karanta ta ki nemi yardar Allah. An fara da wayannan harufan kamar yadda muka sani, qad taqaddama kalamun ala al-huruf. Haƙiƙa magana ta gabata kan wayannan harafan wanda aka yayyanka su a cikin suratul Baqara. Warwaya Ibn Abbas, Abdullah dan Abbas ya ruwaito, Allah ya kare da Abbas da Abdullahi. Ya ruwaito daga Ikramata wa Dhahak wal Hasan wa Sufyan bin Uyaynata anna Yasin bi ma'ana ya insan, ya kai mutum. Wa qala Sa'id bin Jubair, Sa'id dan Jubair ya ce huwa kazalika fi lugatil Habasha. Ita wannan karanta a ce Yasin ya kai mutum amma a lugar Habasha. Wa qala Malikun, Maliku ya ce an Zaidun bin Aslama huwa ismun min asma'illahi subhanahu wa ta'ala. Ita Yasin a faɗa yana cin sunaye ne na Ubangiji wanda aka aranta aka ara manzana ana ce shi Yasin, ana kira manzana da wannan suna. Wal Qur'an Hakim al muhkamu allazi la ya'ti al batil min bayni yadayhi wala min khalfihi.
Wanda shine barna ba ta zuwa a gabansa ko bayansa. Innaka ya Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala minal mursalin, lalle kana daga jakadun Allah, ala siratin mustaqim, ay ala minhajin wa dinin qawi, kana kan tsari na addini tsayayye da shari'a mustaqima, da shari'a wata ce madaidaiciya da aka daidaita ta. Tanzil azizur rahim, ay hadha as-sirat al-munhaj والدين الذي جئت به تنزيل من رب العالمين رب العزيز الرحيم. Da shi wannan tanzil aziz rahim, ai hanya ake nufi shi alqur'ani mun saukarwa ne, wato siraɗi hanya ce buɗaɗɗiya ta addini wacce take cewa manzo Allah ya zo da ita, wacce aka saukar masa daga Ubangiji al-azizu ar-rahim, wato mabuwayi kuma sarki mai jin kai, bi ibadihi al-mu'minina, amma ga bayinsa mu'mine. Kama qala ta'ala fi suratul ukra, kamar inda Ubangiji ya faɗa cikin wata sura, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, haƙiƙa lalle kana kan shirya zuwa tafarki madaidaici, siratin lahi allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ard, tafarki wannan da yake wato wanda yake na wanda yake makagin sammai da ƙasai, ila wato ala ilallahi tasirul umur. Ku saurara, haƙiƙa makoma al'amura ta tabbata zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ice litunzura qauman ma unzura aba'uhum fa hum ghafilun, ya'ani ai bihim, wato kai gargaɗi ga mutanen nan waɗanda fa innahu ma atahum min nazirin, ai mai gargaɗi bai zo musu ba min qablihi, tun gabanin zuwan manzon Allah, kuma kai musu gargaɗi da kaɗai ta Allah subhanahu wataala, wanda shine ya cancanta a bautawa, shine sarki guda. A cikin faɗan ka faɗa musu, qul ya ayyuhan nas inni rasulillahi ilaykum jami'a, ka ce musu haƙiƙa ya ku mutane, haƙiƙa ni manzo ne zuwa gare ku baki ɗaya. Wa qawluhu ta'ala laqad haqqal qawl ala aksarihim fahum la yu'minun, haƙiƙa kalma ta azaba ta tabbata a kansu, wanda mafi yawancin su la yu'minuna, ba sa ba da gaskiya da Allah, wala yusaddiqu rusulihi, ko ba sa gaskata manzanninsa. Na'am.
إنا جعلنا في أعناق وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون.
Ubangiji madaukakin sarki ya ce, inna ja'alna ha'ula'i hutan alaihim bishaqa'i, wa'annan da ake in ake inna ja'alna fi anaqin, su ne wa'anda suke masu taurin kai, wanda suke tsiya ta rufe su zuwa barin shirya. Ice mun sanya a cikin wuyayensu wato maruruwa, shine aglala kukumi bai ila azqar, wacce ke sauka akan wato haɓarsu. Fahim muqmahun, su suna abin kunkumiya a durkufe. Waja'alna min bayni aydihim saddan wa min khalfihim saddan, kuma mun sanya nan gaba gare su toshiya ta rashin karɓar imani. Haka ma a gefen su mun kuma saka musu toshiya ta rashin ba da gaskiya. Fa aga shaina ahum, sai idan su aka lulluɓe musu idanuwansu, fa mu la yubsirun, da aka ba su taɓa ganin gaskiya ba. Ai la tantafa'una bi khairin wala yantahuna ilayhi, Ba za su taɓa amfanuwa alkhairi ko kuma sani zuwa gare shi. Da haka duk wani abu zai zo ba za su iya ba, kamar inda Ibn Jarir ya ce, wanda ya samu ruwa daga Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu ma ya ce qala ya qara'u, ya kasance na karanta wannan fa ahshaynahum ne ko fa aka ce fa ahshaynahum bil aini muhammalatu da yake mana dubu. To shi ana zuwa da wannan. Sai kuma me a ce innal ladzina haqqat alaihim kalimatu rabbik la yu'minun. A duk wanda Allah ya tabi wajabta dan wuta ne ko ba shi da rabo, duk wa'azi da za a yi mar ba zai gane ba. Walau ja'atun kullu ayatin, da za a zo musu da kowace irin aya ce, yarawul azabul alim, hatta yarawul azabul alim, har sai sun ga azaba sannan su fara neman musanyi zuwa ga Allah. Yace inna ja'alna fi anaqihim aghlala. To shine ke faɗin wannan, an saka musu mari akan su, waje an kuma saka toshiya akan su, wasu wa'un alaihim, daidai ne fa akan su, a anzartum, ka yi musu gargaɗi, am lam tunzurum, ko baka yi musu ba, la yu'minuna, ba za su ba da gaskiya da Allah ba, saboda ba su yadda ba. Saboda me ya faru? Kad katama Allahu alaihim bi dalalatin, haƙiƙa Allah yimbe musu wato jin ko ganin gaba da yimba zuciyar nan, ba ma ya fi fihim inzar, da gargaɗi ba zai taɓa amfanin su ba, ba zai kuma taɓa tasiri a kansu ba. Duk sanda aka yi ma ba za su fahimta ba. Shi na laika ta innal ladzina haqqat alaihimul kalimat kalimatu rabbika la yu'minun. Haƙiƙa wa'anda Allah ya wajabta, haƙiƙa wa'anda Allah ya wajabta musu azabarsa, ma'ana sai an ce kalmar Ubangiji ta cewa akwai azaba, la yu'minuna, ba su ba da gaskiya ba, ko sai da ko da su ga sai da in ne walau ja'atu kullu ayatin, ko da za su musu da kowace aya, hatta yarawul azab al-alim, sai sun ga azaba mai ɗanɗanawa zuwa gare su, shine azabar Allah. Ice inna ma tunziru man ittaba'a zikra, haƙiƙa waɗanda a dahir ne kana yin gargaɗi ne akan waɗanda suke bin Alƙur'ani, wa kashiyar Rahman, kuma suke tsoron sarki Ar-Rahman bil gaibi haisu la yarahu ahadun illa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya'lamu anna Allah law alaihim wa alimun bima yaf'al. Shi ne wanda yake tsoron sarki a ɓoye, ma'ana ba tare da ya ga Allah ba, ya kuma san shi. Duk imanin da muke yi muna yin ne bil ghaibi. Wa ya taba ganin Allah? Kuma gan shi ba, ko annaba ko sahabbai mu gani ba, tabi'an ma ba a ba mu gan su ba, sai dai ulama zamanin, sai dai malaman zamanin mu, amma ne al'umma bi ilmihim, su ma masu aiki ilimin su masu tsoron Allah. Sai mu dinga jin kanshi kanshin sanin manzon Allah, kanshi kanshin sanin Allah ta hanyar su. An gane ko? Ita fa bashirhu bi magfiratin, to kai musu bishara da gafara, domin duk wanda ya bi Allah ana yi albishir da gafara ta Allah, saboda me? Li zunubi, da zunubinsa, wa kuma ana yi masa albishir da ajrin karim, shine ai kasirun wasun hasanun jamil, kama qala tabaraka wa ta'ala innal ladzina yakshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir. Sadaqallahu azim. Yace haƙiƙa wanda suka ji tsoron ubangijinsu a fake, a duhu ne kin ji tsoron Allah, a awo ne kin ji tsoron Allah, a amana ce kin ji tsoron Allah, a magana kin ji tsoron Allah, a mu'amala kin ji tsoron Allah, to shine a fake. To suna da wata gafara da Allah ya tana musu. Yace da wani kai lada ma kabir mai girma. Summa qala azza wa jalla inna nahnu nuhyil mauta yawmal qiyamah. Haƙiƙa mu muke raye matacce na alƙiyama. Wa fi isharatu, a cikin shi akwai nuni na anna Allah ta'ala yuhyi qabala man yasha, yuhyi qalbu man yasha. Allah yana raya zuciyar wanda ya so. Ilamu anna Allah yuhyi al-ardha ba'da mautaha. Ku yi sani hakika Ubangiji shi ke raye ƙasa bayan ta bushe. Qad bayyana lakum al-ayat, haƙiƙa mun bayyana muku ayoyinmu, la'allakum taqilun. Dan me? Dan ku ji tsoron Allah ku hankalta. An gane wannan faɗin da yake don a ji tsoron Allah a hankalta a san Allah. Wa kullu shay'in ahsaynahu, ku sani ku ce kowane abu yana ƙididdige a gurin Allah. A cikin me? Fi imamun mubin, a cikin lauhul mahfuz, da motsinmu da shirinmu da mu'amalarmu da niyyarmu. Ki niyya zaki abu dan Allah, Sai an bai kaso gurin ki ba, Allah sai ya rubuta ya baki duk abin da yake. Shi ake cewa niyyatul mu'mini aji malamai, niyyatul mu'mini khairun min amali, niyyar mu'mini ta fi aikata. An gane? Domin zai aikata ba da niyya mai kyau ba, yin aika niyyar za ka yi baka samu ba, Allah sai ya baki lada. An gane da kyau ko? Na'am, sai kin ja wacce ɓangaren naji. Wadrib lahum masalan ashabal qaryati, ya ce ka sanya qulu ta'ala wadrib ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam liqaumika allazina kazzabuka. Yace ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka sanya wa wato ka buga musu, ka sanya musu misali li ashabul qarya, ka sanya misali ashabul qaryati idh ja'ahul mursalun, su ne wanda jakada ya zo musu. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya ce fi ma balagahu an Ibn Abbas, a cikin abin da aka isar daga Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da ashi Abdullahi da Abbas, wa Ka'abul Ahbar da Ka'abul Ahbar, wa Wahab da Wahab bin Manbahi, innaha madinatun, haqiqa ita wani gari ce ana ce an daqiyatu sunat an daqiya, wa kana biha malikun, a gare ta akwai wani sarki, qalahu ana cewa da shi an dakashu ibn an dakashu. A gashi hawan haso ta kala wato kala abul asnam ya kasance na bauta wa gumaka. Fa ba asallahu ta'ala ilayhi salasatu min al-mursalin min ar-rusuli, sai aka aiko jakadu guda uku gare shi, wahum sadiqun wa suduqun wa shalumu. Aka turo masa wa'annan sunayen su guda uku. Saboda haka da suka zo jakadun nan, iz arsalna ilaihim ithnain, to sai aka aiko jakadun nan da farko mutum biyu, fakazzabuhuma, sai ya ƙaryata su. An ce sunan su wannan na farko jakadun da ake faɗa waɗanda aka yi magana kansu, aka ce na farko akwai wato Shamun wa Yuhana, wa'annan guda biyu. An ce istu salasa, na cikin na kuwa Bulus, sunan shi Bulus, a cikin wannan alƙarya cikin wannan alƙarya da suka zo, to fakazzabuhuma, sai suka ƙaryata waɗannan jakadu guda biyu. An gane ko? Fa'azzazna bi salisin, sai muka ƙarfafe su cikin na uku da samu ƙwari. Kun sai idan aka mutum aka ci an samu na ƙaro sai a samu ƙarfi. Haka rundunar musulunci ta dinga kafuwa. Yanzu dai kun ga drama ake shirya na rundunar musulunci nan, amma duk wanda ya kalla inda jaruman musulunci suka tsaya kaman ga sai kamar a lokacin inda suka kafa akan abu, sai a kafa akan ɗan dabino guda ɗaya, wanda ya tsotsa ba nan tsotsa ba sai ya motsa hantar jikinsu, ko ruwa ne guda ɗaya wanda ɗan kurɓa kamar ɗan murfin abin da muke sha ruwan na fiye na me ake sa suwan wata ɗin nan, sai wanda ya ba ɗiɗɗiga su a ɗiɗɗiga zai tafi maƙogwaron, ba wai haɗa ba ake ba, ko ne ɓoye ce na ce tabni ni ma ai ba ni ma an nukon ne mata ta dai in ci, babu wannan. An gane? Su tausayi ne da soyayya junansu. Idan wannan ba ta shi wanda ba wannan, in wannan ba ta shi wanda ba wannan. Shi yasa nake muku kira a fidda kai da tun kafin ana gobe jibi ma sallah ko gobe sallah. A fitar, idan an fitar ana iya kaiwa gobe, ba dai sai ranar idan ba. A kai wata da ta samu za ta tuwon sallah, ta yi abinci sallah ta ji daɗi, ko kuma ta fito kanta fidda kan. Kun gane? Ku yi wa junan ku haka na gaya muku. Akwai masu ƙarfi a cikin akwai talakawa. A gaya mai gida na ga mijin wancan ba shi da ƙarfi, mun fita zakan mu kai mata. Sai ga yanzu na ɗan yi na sha na sha. Ba haka ba ne. Ba za a sha wuya da yawa ba. Ni da azumin ban da gani ba ku sha wuya ba, na gan ku da ƙwarin ku. Ice to e ƙarshe sai na uku. Faƙalu sai suka ce inna ilaikum mursalun. Sai ka ce su mu fa jakadu ne zuwa gare ku wanda Allah ya aiko mu. Qalu ma antum illa basharun muslina. Sai wa'annan masu taurin kai suka ce da su mu ba ga kowa ba sai mutane kawai misali, kawai misali. Wa ma anzala ar-rahman min shay. Ai sarki ar-rahman bai saukar da kowa ba. In antum illa takzubu, sai da ku kai makareta ne. An gane ko? Suka faɗa musu wannan din akan kin abin da aka gaya musu. Qalu sai suka ce a yayin da suka faɗa musu sai rabbuna ya alamu, Ubangijinmu shine mafi sani, inna ilaykum lamursalun, haƙiƙa mu jakadu ne zuwa gare ku.
Wa ma alaina ila al-balagul mubin, ko ba mu da wani abu da za mu iya illa mu isar muku da wannan sako wanda aka aiko mu zuwa gare shi. An gane ko? Saboda haka suka ƙaryata, ba su karɓa ba. Na'am.
قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون.
Allah Ubangiji madaukin sarki ce fa inda zalika, a yayin haka, qala lahum ahlul qarya, sai wa'annan mutanen alƙarya suka ce da su inna ɗayyarna bikum, mu fa haƙiƙa mun yi shu'umi da zuwan ku, mu muna ganin wani shu'umi ne akan ku fi ƙaun, wato akan wannan zuwan ne ku. An gane ko? Fa in lam tantahu, wallahi idan ba ku hannu ba da wannan kira, la narjumannakum, lallai za mu jajjefe ku, wala yamassannakum minna azabun alim, kuma azaba mai raɗaɗi za ta same ku. Ma'ana suna shirin za su yi musu uba ta hanyar kashewa. Sai suka ce ƙalu ɗa'irukum ma'akum, a'a, shi umarci ne akan ku yake, ba akan me yake ba. Suka mayan musu, domin ko sun ba su amsa ne akan wannan abu da muke akan ku yake. A in zikirtum, dan mun yi muku gargaɗi, bal antum qaumun musrifun, kai lalle ku mutane ne masu ƙetare iyaka, ma'ana waɗanda ba za ku ɗauki gaskiya ba. Suna cikin wannan tankawar, to kafin zuwansu akwai wani mutum guda ɗaya ana ce na Habibun Najjari, Allah ya daɗa rahama a gare shi. Shi ya riga daman ya karɓi musulunci a gansu tun kafin su ƙara so ciki. Da aka ya gansu ya da su ya imani da su ya karɓa, to sai ya ji ana shirya musu maƙarƙashiya kashe wa'innan bayin Allah guda uku. Da haka sai shi ne ya ce wa ja'a min aqsal madinati rajulun, sai wani mutum ya taho daga ƙasan gari, ya sa'a yana sauri, ya ce ƙara, ya ce ya ƙaumi, ya ku mutane na, ittabi'ul mursalin, ku bi waɗannan jakadu, ya gaya musu ku bi su domin akwai shirya. Ittabi'u man la yas'alukum ajran, ku bi waɗanda ba za su tambayi wani lada a gunku ba, fa hum muhtadun, kuma su masu shiryatarwa ne. Wa ma liya la a'budu allazi fadarani wa ilayhi turja'un, ice me yake tare da ni da ba zan bauta wannan da ya kage ni kuma makoma ta tana gare shi. Attakizu min dunihi alihatan, yanzu kun zo ku attakizu, yanzu na riƙe wanda yake kuwa ba Ubangiji. In yurnar rahmani bidirrin, idan Ubangiji ya ne cutar da ni, ma'ana yi min azaba ko makamancin wannan, idan Allah ne ya kama da ita, ice la tugni anni shafa'atu, ai cetonsu wato ba zai amfana da ni komai ba. Wala yunqizun, kuma ba za su iya tsamar da ni su kwato daga azabar Allah ba.
Ice inni izan lafi dalalin mubin. Idan haka ta faru, na zama daga cikin batattu wanda ba su samu me ba, ba su samu shiriya daga Allah ba, ba su samu kuɓuta daga azabar Allah ba. Ina zamana kenan na shiga cikin taɓaɓɓu. An gane ko? Sai ice inni amantu bi rabbikum fasma'un. Da suka yi masa kirkira azaba, ya ce ni fa na ba da gaskiya da Ubangijinku, fasma'un, ku saurare ni, ko an kashe ni ko na wannan ko ku tafi shaidar Ubangiji, ni na ba da gaskiya da abin da kuka zo da shi. An gane ko? Na'am.
قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم
Yastahzi'un. Aya na ta nawa ce ka tsaya? Ta 30 kin shiga can bayan na ki dinga ɗan leƙuwa kina ganin sa. قال محمد بن إسحاق عن بعض أصحابي عن ابن مسعود رضي الله عنه إنه حقيقة su aka ce sun kama shi sun bankara shi daga kan ƙafafuwansa sai da aka huda har cikin duburarsa, suka yi masa wannan kisan. Faƙalahu, sai suka faɗa shi ne ƙila a lokacin da aka yi wani sai to idan kun yi haka ƙila dukul janna, da suka masa labarin kashe shi da azaba, ya ce ƙila dukul janna, ƙila za a ce shi, ƙila an ce shi dukul jannata, an ce bayan ya mutum an ce wato wannan fada kana fa huwa yarzuqu fiha qad azhaba Allahu anhu saqamad duniya. An ce tun kafin ya fita daga cikin azabar da yake da bakin cikin da yake ciki, Allah ya sabauta wa ransa shiga aljanna. Shi ne aka ce an ce shi ila duk janna, ce kala da ya shiga ce kala ya laita qaumi ya alamun, ya ce kai can mutane na da sun sa san wannan qaumi ya alamun, da sun san abin da na samu. Yace bi ma gafara li rabbi, saboda gafara da Ubangiji na yayi mini, ya gafarta min daga zunubaina, bi imani bi rabbi, saboda imani na da Ubangiji na, wata sadiki da gaskata wanda ya wato na daga manzansa. Wa maqasudu annan ya tabbatar wa wannan sarkin da ya halicci nau'i biyu, shine mace namiji ko wani makamancinsa, kullaha mimma tunbitul ard, dukkaninta daga Allah ya halarci mutum, ya halarci mutum, ya yi masa abubuwa wanda shi bai san shi ba. An gani shine da ya rabu na ha halitta ba san ta ba, kama qala jalat tadhakkarun. Akwai wani abu Allah ya sa nau'i biyu, akwai farin ciki, akwai me, akwai haske.
فإذا هم مظلمون. والشمس تجري لمستقر لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون.
نعم، يقول تعالى ومن الدلالة لهم على قدرته تبارك وتعالى العظيمة خلق الليل والنهار هذا بظلامه وهذا بضيائه. Ice yana daga cikin ayoyin Ubangiji, ice muka sanya musu dare, wato walahumul layl nasluku minhu an-nahar, yana daga dare wato rana ta shige shi, fa izahum muzlimun, sai kaga cewar ranar laha zuwa gunda aka ba tabbata tsayawarta ba ta gocewa. Da za a tsallake gunda Allah ta tsaya sai a ƙone ta da haske. Zalika wancananka aiki da muke ji ta muke gani, taqdirul azizul alim, gwaje-gwajen sarki ne mabuwayi kuma al'alimu masani. Gwajin Allah ne ya yi shi.
Ta inda zai shiga za ga idan dare ya fuskanta sai ga ya ba da baya sai nahu mun kaddara mun gwada shi wata manazila masaukai na har dai ize zuwa me ya kai kamar wato mazaunin da ake sa shi akai. An gane ko? La shamsu yanbaghi la, ai ba zai yi ga rana ba an turkar kamar ta riski wata, wannan laili sabiqun nahar, haka ba zai yi rana ba ta ba ta rigayi, ta rigayi me ta rigaye shi ba, ita ba dare ba zai rigayi rana ba. Ce ai tana ta jinkiri ba da mazan hada kanta ko kuma ta zo ta riske shi, babu wannan. Allah ne akwai inda Allah aka ajiye masa iya falakinsa iya gudunsa, wani ba zai wuce wani ba. An gane ko? Da me? Da ilimin Allah. Fariqul isbah, waye bai keto asbahi? Allah. Waje alal laila sakana, sai sanya dare zama da me nutsuwa, mu ji a ji daɗin bacci. Wa shamsa wal qamara husbana, sai sanya kuma rana da wata suna yin husban, suna wannan husban a tsakaninsu. Zalika taqdirul aziz alim. Ai wannan wajen sarki wanda yake cewa mai masani akai. An gane idan ya gwada kowanne sai haka zalika shi ma da shi da watan da ya ajiye, yace ya suluku, yace kowanne shi ya su alunaka an sa'ata sai an ahilla. To wannan shi sai ta ka ahilla shi ne yace kul hiya mawaqitu linnas, wani matsayi ce da mutane suka yi da shi ahilla, ai wani wanda ake haji san wannan gurin a maimakon wal hajji a lokacin hajji. Huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nura. Allah shi sanya rana mai haske, ya sanya ta diya'an mai ƙarfin haske, shi kuma ka sanya shi wata nuran, shi kuma mai sassanyen haske. Wa qaddarahu manazila, kuma sanya musu gwagwaji masauki, li ta'lamuna adada sin wal hisab, don ku san ƙirga ta me ta shekara, a san lokaci da shekara ko dan mutane san waɗannan Allah su ƙirga shekara ko su ƙirga hisabi da shi. Da Allah ya sanya su ga suna hawa hawa ne, Allah ya tawware su. Na'am.
وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين.
يقول تبارك وتعالى ودلالة لهم أيضا على قدرته تبارك وتعالى. Wannan wato Ubangiji madaukakin sarki na cewa sunan sai albarka ya ɗaukaka dalilansa, dalilai a gare su kuma dai dan san kudurar Ubangiji madaukakin sarki inda yake horewa, inda ya hore tasakhirin sa bil horewarsa akan kogi. Sai ya ce wa ayatul lahu, ga wata kuma ke wa aya a gare su, anna hamalna zuriyatu, haƙiƙa ba mu ɗauki zuriyarsu ba fi fulkin mashhun, a cikin jirgi abin cikawa. Man jirgin wa Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, da me aka saka mutane da kaji da makamantansu, ya cika su da su tab mutanensa kaɗan a ciki. Wa khalaqna lahum min mislihi, ko muka halitta musu misalin su, gashi nan ma yarkabu dan a haushi. Akwai safina, ga san jirgin ruwa, kace kwale-kwale, kace wa duk gasan da makamantansu. Wa inna sha'i ce Allah ce da mun so nugriqhum, sai mu natsar da su a cikin ruwan, fala sarika lahum, ba mataimaki da zai taimake su ga hana sai su nitse ɗin nan, babu mataimaki wanda zai hana su daga ne nitsewa. An gane ko? Yace wala hum yunqazun, ba wanda zai tsamo su in sun nitse. Sai me? Sai illa rahmatan minna, sai dai jin kai da gare mu, wa mata'an ilahi, da wani ɗan jin daɗi da muke ba wa mahalitta zuwa ƙarshen lokaci. Kowace na akwai irin daɗin da Allah ya baki gwargwadon ya karɓe wannan lokacin. Idan ma baki kalli wani baki kalli tsufanki, za ki dinga rawa kina tumami kamar kan ki daina. In aka ba da gudu hau bene sai ta bene su 20, 30, 40. Yanzu ko sai ta yakanci alhaji sai ka sauko. Ba zuwa gurin alhaji, ababen sun tattage suna taɓa taɓa taɓa. To in wannan taɓar taɓar na ke kai sallah, alhamdulillah aka zuwa ga kun gode Allah. A ce an tsuba kan wannan, ai an gode Allah. Kuma imani da ranki kun kiya tuna Allah, ai ke yarga ta ce. Ranar alkiyama ke ce mai nutsu a ruwan nan, mai hawa doki, mai hawa mai kira wannan, a je wannan lambu, a je wannan lambu can can da kafa, an ce an kira ai Nan tana na Aisha ke ce kan gaba. Allah ya sa muna ciki. Na'am.
وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون. وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين. وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين.
Na'am. Wai za ƙila lahum ittaqu ma bayna aydikum, idan aka ce ku ji tsoron abin da yake gaba gare ku da abin da yake bayan ku, dan wato la'allakum turhamun, dan a jikanku. Idan an gaya mutace ka kiyaye Allah, ko kuma wanci ji tsoron Allah, in ba mutuwa akwai tsufa, lalataccen tsufa tabbata ga wanda suke Allah tun ƙuruciyarsa, shi ne ake samu lalataccen tsufa. Amma tsufa kan hanyar Allah bai zama lalatacce, an gane ko? To shi ne cewa mata ati min ayatin min ayati rabbihim, babu wata aya da zo daga cikin ayoyin Ubangiji illa kanu ana muridun, in sun kasance suna bijire mata, suna kin yadda da ita. La wato ba za su taɓa la ta'amaluna, ba za su yi aikin ta ba, wala yaqbaluna, ba za su karɓe ta ba, wala yantafi'una biha, ba za su amfana da ita ba. Haka Ubangiji ya ce. Na'am, ce wai za ƙiya lahum, idan aka faɗa musu, wai za ƙila lahum an fiqu mimma razaqakumullahu, idan aka ce ku ciyar da abin da Allah arzuta ku, ku ci, sai su mai da magana da izgili. Qala allazina kafaru lil ladzina amanu, wa idan sai kafir su ga waɗanda suka imam mu'minai, a nudi in man law yasha'u Allah, yau ya za mu ciyar da wanda ya ce Allah yana ci da shi? Man law yasha'u Allah wa da'ama, wanda ce wa za mu ci da wanda ya ce idan Allah ya so ya ci da shi? In antum illa fi dhalalin mubin. Wai ba kawai ba ne sai suna cikin bata mabayyani, suna magaya mu ne da wani izgilin ne da aka yi suka ce ai cewa zo da Allah ce to ya wannan kuma an ce wa ku to ashe Ubangiji ma fakiri ne, mu ne mawadata. Inna la usa ce inna la faqirun wa antum aganiya, eh wala aganiya. Suna cewa ai wai da an ce su ce saboda Allah ce to shi ashe ma Allah ba mawadaci ne. Hasbunallahu ne wa wakil. Allah ka tsare mu, a kiyaye ku da harshe, a kula, a kula. Qur'ani bai taɓa maka aiki bai kaɗa shi da zancen Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallahi ruwanki da Qur'ani ba zai kai ki hanya ta samun Allah ba, dole sai kin haɗa da manzon Allah. Da ya ce la ilaha illa me ya ce? Ta Muhammadur Rasulullahi. To yanzu wata fitina ta fito, ana so a raba ku da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya raba ku da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba ki da Allah gaba ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah kar ka nuna mana, kar ka sa zuri'an mu a ciki. Allah ka tsarkake mu. Wallahi ba komai ki kana ba, na rantse da girman Allah. Shi yasa nake yawan tsoratar da dukkan wani wanda yake mu'amala da Allah, ma'ana ka fito a sunan malami ko masani, wallahi ku guji wanda ake kiran duniya, ku nisanci kanku, ku yi haƙuri. Annabi haƙuri ya gidansa kwana ake ba a cin abinci, ba a girka ba, shi ba aka yi duniya domin sa. Amma dan me yake wulaƙanta kanki daga zuwa nan? Irin wannan kuɗin ake suke ake ba wasu hayo su a ba su kuɗi su shigo da ɓata wa musulunci da gurɓata wasu mutane. Duk 'yan kwangila ne. Na ku tsorace su, ku ji tsoron Allah, ku tsaya kan Alƙur'ani, kitabu wa sunnatu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ku riko da shi kankan. Abin da mu cika ba Allah sai ya cika mana. An gane ko? Amma ina ganin kashi bai taɓa na kansa wallahi. Allah ka tsare mu. To suna ce musu haka ba ce ba, ba sa ko sai cikin bata na malama waya kuluna.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون. فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون.
Ubangiji madaukin sarki yana Yana mana bayani akan wa'annan wato kafiran na Maka masu tsaye masu wami masu musun tashin alkiyama a cikin faɗin su mata hadal wa'd tasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha. Suna yin gaggawa tambaya da alkiyama wanda ba su ba da gaskiya ta ba. Shine ya ce wa yaquluna mata hadal wa'du in kuntum sadiqin. Wa yaquluna ta to yaushe tashin alkiyama, gaya mana in kun kasance abin da kuke faɗa mana akan gaskiya ne, to yaushe ne? An gane ko? To shine ma yanzuruna, ba komai suke tsoron tashin alkiyama ba illa sayhatan wahida, sai dai bai zama komai tsawa ce guda ɗaya ta kuzo da ta kama su, wa hum yakhasumun, su suna ta jayayya, ba i komai bace suke sauraro na tashi. Ce tsawa ce ɗaya, Allah ce ba tsawa biyu, tsawa ce ɗaya. Kuma umarni ce kun ne fa yakun, ya ce na ce kun fa yakun, ba ta kun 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 la kun fa yakun. Allah shi ne tsaye sarki guda ɗaya jan wanda ibi sha kai za a gyam ba ki samu karya ba wallahi. Allah bai taɓa ɗora ki akan gaskiya ki bai ki wulaƙanta, wallahi ba za ki wulaƙanta, sai ya taimake ki min haisu la ta min ya ta. An gane ko? A daina ba ku tsoro da talauci, daina ba ku tsoro da ƙaryar duniya, ku riƙe Allah gam, ba za ku wulaƙanta ba abadan abidi, abadan abadi. Da haka ya ce yake ga musu ya ce sai tsawa guda ɗaya ko su sa musu fala yastati'una tawsiyatan, ba wanda ma da su yi wasiya wani kaza wa ina wala ila alim yarji'un, ba da ma su koma gida, babu wannan. Abin da suka zama gane wai mutum sai mun tsawa sama. Na rantse da girman Allah, duk wanda yake kan irin abin sakin Allah akwai abin da Allah zai magance shi sani ba. Ai mai zuwa tsawa bace ba mana hatsarin mota kwata kwata, wata fita ta yaji kin bakanta miji, eh wannan ka aure ni ba zan ga talaka ba kaza kaza, zan ji abu wanda ya fi kai, kina fita ki ya tsari, wai iyazu billahi. Ko kuma ka tafi da zai saba Allah, za ka wajen wani fasikanci ko cutar wani, ko ka ɗauka kayan zamban ma ku faɗi kuma ta gaba ɗaya, ko ka je ka sato ka ilaturar ka na gwamnati an sassaka, ka je wata wuta ta baƙe ka, waye kai barawo ne ka baka da makoma gurin Allah. Ba kun ga nan ba zama kenan abuwa ba, ai akwai abu ba sai an kawo kwaran kwatso daga sama ta kwaran kwatso yanzu ne karfan da sar zai kwaran kwatso da kai da gargaje ka. Da haka ji tsoron Ubangiji kawai a gode shi, ko ki ta jikin nan yake takama shi, ki motsa hannun ki daga ko ina ya zama sharaf, tsarki ma sai an miki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan kada ta miji tsoron Allah, ko ki zo kifta da ki kiftuwa da tsaya kirikiri, ko a tsoka shi a hana ganin ga ina gara gara amma ba kya gani, ko a cire dodon kunne jin. Ya kamata akwai abubuwa da yawa na ayoyi na Allah ba sai ya mana ba, mun ga gansu ba sai mun ga sauran na baya ba da na baya suke faɗa ba sai mun tsaya mun ga wannan ba. An gane da kyau ko? Na'am. Da
ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون. فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون.
هذه النفقة الثالثة وهي نفقة البعث والنشور للقيامة من أجداث والقبور. ولهذا قال تعالى ونفخ في الصور، زامي بوسا cikin ƙaho، فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون. Sai ga suna fitowa daga cikin kaburburansu suna masu tafiya da gaggawa, ko ina ana ku taho ku taho, an ce kowa kira ta ko ina ake jinsa. Kamar yanzu na ba lasfika ɗaya wani wata tana amsa tambaya, ai za mu ta jinta ne amma ba za ka ganta ba sai ka duba ya gano ko. To ranar kiyama ka ji kuma ku taho ku taho, kowa a firgice a gigice tafiya ake, ba san inda ake zuwa ba, ana ku taho ku taho. In wanda ya dage ya san abin da ya gani a kabarin sai ki tasowa, sai a fusgo jahannama ta fito da kora su a guje, ƙeya ta taɓa duniya da duniya dukan ƙeya tana duka shi ne ta mutanen gudun fanfalaki. To shi ne nan gudun da ake shi ne ya ce ya taso fa iza za a gasu wayan sunu suna gaggawa, ƙalu suna cewa ya wailatana, ya kai can mu, Ya kai can saboda sun ga abin sai gani. Man ba asna min marqadina, wa ita shi daga makwancin mu, wa'anda Allah ya wata lala kenan. Ko wanda Allah zai musu karɓi da su yi masa kabari lafiya ba ta ba su ba. Ba duka ba azaba. Shi sa wai ba ganin mutum su mana kabari ba shi lalle a ce bawan Allah. Aikinsa za a yi akan me ya mutu. An gane? Ko suka dinga ce ai wallahi wani mawaƙi ne mai irin kaman irin ɗan gambara. Wai ake ta mutu an ga kabarinsa ya fito shi lafiya ga kaza shi ko sallah bai damu ta ba. Tun ban kai haka ba sai ta ce to ni ban yi ilimi lokacin amma zan kokonta abin ya aiki ganin abin. Ba a ce Allah ba zai akwai wani aiki da ba aiki zai ɓoye gurin Allah baka san shi ba. Amma mafi yawa abin da ake kula da shi. In haka ne ba ga Fir'auna ba cikin sa aje ba. Aikin ki gyara ko gurin Allah. A samu mutum ya bi Allah. In mutumin kirki ne aka ga ka ta faru a gare shi to yana da cikin wa'inda Allah ya ji da su. In ko shedani ya ce fitinanniya aka ganta garama kabarinta irin wa'annan ne Allah ya musu tala sai ba su ta bacci. To shi ne suke cewa wa wannan man ba asa min marqadna, wa ita shi daga wannan kalula ta mu da muke baccin mu. Sai a ce musu hadha ma wa'ada Rahman, wannan ai alƙawarin sarki ar-Rahman ne wanda ya alƙawari akan shi. Wa sadaqal mursalun, manzanni sun yi gaskiya ko dan gaskata manzanni. In kanat, ita wannan tashin ko busan ba ta kasance ba illa sai hatar wahida, tsawa ce guda ɗaya za a ce kwai kwai mana tas za a tashi ɗaya ce tak. Fa iza hum jami'u ladaina mudarun, sai mu ga su gasar a gaban mu a halare da mun ce ku zo tu Allah zai gasa a gaba. Allah zai kalli shi ai abin da Ubangiji zai fushi fushin wani taɓa wani banza da kowa ma. Allah ya yi miki ni'ima, ya sa kin bacci, kin ci abinci, ya baki dama kin yi bayan gida, kin so ki tafiya, kin tafiya da kafarki, kin nema ya baki, kin zo ki kyauta ya baki, kin yi ciwo ya baki lafiya, kin yi kaza, gashi nan abubuwa yake taimaki. Rana ɗaya ne mai ga sakamakon ki, ya baki umarni biki ba, ya ce a tsaye da khamsu salawa, a yi biyayya gidan aure ga mu mata, mu yi haƙuri, mu sada zumunci, mu yi gaskiya, mu yi amana. Kin ba da da wa'annan kice ku sani ba, to wa ki kuka shi ranar kiyama ba ki za ki kokawa. Na'am. Saboda haka yawa ina sabon jannatu ko ina in kai la sai ta wani ta za mu fal yawma yawa yawa fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an. Yau wannan rana ba za mu cuci kowace da wani abu ba, wala zauna ko ba za mu saka mata da komai ba, illa ma kuntum ta'malun, sai abin da kuka kasance kuna aikata. Ku Ubangiji ba za mu zalunce ku da komai ba, dan ni Ubangiji ne mai mataimaka ba masu mala'iku da sauransu, ba zan muku wannan ba. Duk abin da ke gani a cikin aikin ki ne ja miki. Idan kika yi Allah zai baki aljanna bi rahmatillah, amma aljanna ba ta yiwuwa da wani a baki, sai dai rahamar Allah. In ta kewaye sai ce shiga, kina da haƙuri a duniya, kina da gaskiya, kina da ɓoye kanki, kina da mutunci, komai ka samu baki da mugunta ko ƙyashi. Ya za a ci Allah bai miki wannan ba? Allah tun da ya mulka biyoyi, ai a ranar kiyama za ku ji gaba abin da Allah zai mana, sai a su za ku ji ni'ima. Na'am.
إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم.
Min rabbir Ubangiji maɗaukin sarki na ba mu labari ko yana mana bayani an ahlul janna akan yan aljanna, annahum yawmal qiyama, haƙiƙa su ranar alƙiyama, idza tahalu min al irsad, idan suka hau akan wato taro na ranar alƙiyama, fa nuzul fi rawdatil janna, bayan sun fita daga wani abun sai a ci gaba, duk sun fice tare sun gama da shi, to sai a shiga da su aljanna. Annahum fi shughulin, su za su samu shagali ana gairin ba wani lima hum fi saɓana abin da suke cikin su na'im al-muqima wal fawz al-azima. To shine Allah yake faɗa a nan, ya ce inna ashabal jannati, haƙiƙa 'yan aljanna a wannan rana Suna cikin wani shagali, fakihun, suna farin ciki cikin murna. Allah ka sa muna ciki. Hum wa azwajuhum, su da mazajensu. To mata ai ba aka ce a nan ko sai zama hum azwajuhum, za a ce muke ne me hum azwajuhum, sai da mata sai mu ce mu da mazajen mu ko mu gaba ɗaya hada fi zilalin alal ara'iki muttaki'un, suna shimfiɗe suna a cikin inuwoyi sun kashin gida haka kawai, muttaki'una akan gadaje, gadajen ni'ima sun kashin gida. Insha Allah ni ma da yaya na mu dan kashin gida ko. Lahum fiha fakihatun, a cikin ta akwai kayan marmari, walahum ma so sai ta gashi a gaban ki da ke naya abin da zo tsaya miki a gaban ki. Ai a duniyar dai ake so ki bi, a nan zai a nan da wahala take, ki daure kina bi daɗin na can. Kuma wallahi in za ki mutu zuwa al'asar ɗinki a cikin wannan za ki ga daga fitoran ki fara ganin wannan. Ai rabon mu da aljanna mutuwa in mun bi Allah, amma da mu da aljanna mutuwa in mun bi Allah, an gane da mun bi Allah shikenan. To sai aka ce a wannan gurin fa shine gurin ta taɓurzan mai daɗi. Aka ce ana cikin wannan kawai kamar inda aka ce wato cikin wannan ɗin ma da wani abin suke nema su Allah zai ba su a cikin wato duk wani abu da suke nema a cikin aljanna Allah ya halarta musu ya ba su. An gane ko? Kamar inda wato zo kenan aka samu daga Zaid radiyallahu anhu ya ce ya kuri ki qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce ala hal mushammiru ila aljannati fa innal jannata la khalara laha hiya rabbul ka'abati nurin. Ice in kun sanya aljanna take misalin ta, ya ce to ita aljanna ba wai a ce koriya bace, a'a ita su ice na rantse da ubangijin Ka'aba nurun kullaha, ice dukkanin ta haske ne, ya tala'ala'a tana kyalkyali, wa rihanatu da ƙanshi ta tansu ina motsawa, wa ƙasarun mashayyidun da katangu abin wato da gurare abin katangiya, wa naharun mudarridun da kuma wato kogi mai kai kawo. An gane da kin so ke san nutsuwa zo shi ake nutsa ki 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 fito ki zauna kina zama da kin ci eh sai kiga ilimi na lilo gashi nan ba shi ake cewa ku duba ku duba haka suke aljanna. Ma abin tsinkanta a kusa yake. A gurin Ubangiji ya ajiye ba sai kin wahala ba, wasu an miki wani tusi an nika miki, a'a an nike da kin ci eh na san in sha jusin kwakwa da madara sai ki ga shi sai ki ga Allah ya miki wannan. Ai wallahi mutum kashi dan mu ne ai haƙuri wannan dai mijin talaka nan ne da suke gani ba wai ce ba ne ke cibo a nan zaka samu aljanna. Sai an masa haƙuri an tausayi an yi mai ƴaƴan mata ƴaƴan miji ne da aka mutu aka ban miki ba ma fage ki dilliki wannan ba ki baza kan wancan ki zuba mata rankwashi ba ke ba aljanna sai ki riƙe ta kamar ƴaƴanki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kiga mana ci ba za ka zama mumini ba har sai kai
Na so wa ɗan uwanka abin.
eh hatta hibu wa da Hausa ma kun biya ni karatu na yau. Hatta ya mana ba ka zama hatta ya har sai ka so li akhihi ma yuhibbu nafsi, sai ka so dan uwanka abin da kake so a kanka. Amma miki ya'ya na mare na mare da ta mutu ki ta daddaka su kina ci musu mutunci, ko ƴan ƴar uwarsu ta mutu ya ka gida ki ɗauki masifa tsana kin sa an ƙara miki mudu, ina za su ba shi zai riƙe su ba. Ai dangin uwa su ne marika, a dinga haƙuri. Nan aljanna ki take gwargwadon abin da ka miki zaka takura miki a matsayin ki gurin Allah. Ai ba kowa yake ka wannan ba a jarabe sai mumina, sai wacce Allah zai baki aljanna. Ko miji kika samu mara kirki ki yi haƙuri, wata ila shine aljanna taki. Inda aka samu mai miki biyayya sai ki halaka. Kun fahimta? Ya samu matsoraci mai komai an miki hajiya an gama me yake so aka sai da an gama halaka za ki yi ki wasa. Sai samu faɗaci mai taɓa miki faɗa faɗa dai a yi a wuce gudun shi kenan mu samu aljanna cikin daɗi. An gane ko? To shine yake cewa salamun ƙaunin min rabbi rahim, gaisuwa daga ubangijin rahama. An ce Ubangiji maɗaukakin sarki. An gane ko? Yau muna cikin wannan ko ya ce za ta da haske aljanna ko da wannan ɗinta wani harin da kuma kogi ko wa samaratun nadijatun da ƴaƴan itatuwa nunannu wa zawjatin hasana da mata kyawawa aka zaba mazajen ku. Wanda ya shiga aljanna aka zaɓa yi to za ki malama bilki ba kishi ba kishi in za ba shi dubu a zuwa duk san ke so yana nan da ke so ba zai matsa ba.
In za ka ce a ce ya shekara 1000 a gaba ce ya ba miji a ƙara wata dubu.
Ai an ce na gode shugaban.
In kin bi Allah ba? Yawwa. Ke ce shugaban sai kin bi. An wannan cikin shi wannan inda kin bi Allah a can kina fi kyauta a sani kina masa abin da kina bin wani alƙur'ani to sai an sa ki a gaba sai su bi ki a baya.
Insha Allah.
Haka ake so. Sai an yi haƙuri. Ai ke malama jaruma ce, ke kika kishiyoyin mu ba ma bayani sai dai mu ce to Allah ai ba a ce duk in ba duk surutun mace da ba mata kishiya ba ƙarya ce. Ba za a san imanin ta ba. Haka ne sanda yake miji ba ka san gaskiyarsa ba sai ya miki wata. Haka ne masu kishiya ba ka san ya gaskiyarsa take. Sai an yi sai ki gane ce adalin ne ya koya ike. To shine aka ce fa inna Allah Tabaraka wa ta'ala an ce nafsuhu salamun ala ahli janna, da kansa Ubangiji da kansa ya sauko yayi wa 'yan aljanna sallama. Haka ibn Abbas ya gaya mana, ya ce tahiyatu yawmal yalqawnahu salama. Da suka da Ubangiji shine zai musu sallama Ubangiji da kansa. Shine kamar yadda ake ƙara bayani akai. An gane ko? Ubangiji madaukin sarki da Allah ai shiru. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amince Allah tabbata gare shi ya ce bana an ci bayan ahlul jannati fi na'imihim, ɗan aljanna suna tsakiyar ni'imarsu, iz ila alaihim nurin, sai suka wani haske ya kallo su, farafa'u ru'usahum, sai su ɗaga kawunansu, fa iza rabbu ta'ala azza wa jalla, sai ga Ubangiji kiri-kiri ya kawo muku taku ziyara. Kada ashrafa alaihim min fawqihim, gashi a ɗaukaka kansu. Fa qala ce assalamu alaikum ya ahlul janna, fa zalika qawluhu ta'ala salamun qawlun min rabbir rahim. Allah ka sa mu za a yi wannan, Allah ka sa mu za a yi wannan, Allah ka sa mu za a yi wannan. Ci gaba malama wamtazu.
وامتازوا اليوم أيها المجرمون. ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم. ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون.
Madaukin sarki yana gaya mana amma wato akan wannan magana da za a yi na wajen gaya su kafirai ranar alkiyama yadda za a rarrabe, ice za a mayyaze wa mutazili yawma ayyuhal mujrimun. A wannan rana ne za a rabewa, za ake rabewa tsakanin wato masu laifi, za su an rabe. Shine yake ta wa yawma nahshuruhum jami'a thumma naqulu lil ladzina ashraku ma makanakum antum wa shurakaukum fazayyalna bainahum. To shine ya ce a wannan ne ranar kiyama in aka tashe mutane gaba ɗaya za mu faɗa ga waɗanda suka yi shirka da mu, za mu ce yau ne za a rarrabe wannan ku da abokan shirka taku, za mu rarrabe tsakaninku. Wa yaqulu taqulu sa'a wa yawma taqumu sa'atu yawma idhin yatafarraqun. Yace a ranar dai alkiyama za mu rarrabe. Yace yawma idhin yasadda'un, a lokacin ake tarya babu wani gari, wato yasiruna sadi, wato a lokacin an tafi da su an raba su tsakanin su. To sai a faɗa kuma a gaba an wannan sai ce a raba ɗin ce a lokacin alam ahad ilaikum, shin Ubangijinku bai muku alƙawari ba ya bani adama, ya ku yan adam, ma'ana wato bai gaya muku ba akan bai gargaɗe ku ba ya ku yan adam, Allah ta abudu shaitan, kada ku bi shaitan, innahu lakum aduwwun mubin, hakika shaitan maki ne a gare ku, nuna ƙiyayya ne a gare ku. An gane ko? Wato ƙiyayya mabayyani. Wa ni buduni, ya ce ku bauta mun, haza siratun mustaqim, wanda ita ce hanya kawai madaidaiciya, ita ce kadai idan ka bi Allah ka shi kenan. Wala qad adalla minkum jibillan kasira, an ce muku hakika shedan ya batar da ku, ya batar da me, ya batar da gare ku wato halitta da yawa. Afalam takunu taqilun, me yasa ku ba za ku dinga hankalta ba? Kun gani an yi yau, an yi gobe, an kuma, to mutum ba zai gane ba. Na'am.
هذه جهنم التي كنتم توعدون. اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ولو نشاء للمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون. ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون.
يقول يقال للكافر من بني آدم يوم القيامة وقد برزت الجحيم لهم تقريئا وتوبيخا هذه جهنم. Yace za a fito da ya ce ayyukalu ana cewa ga wato kafirai na bani Adama ranar alkiyama, aka ce za a fito da jahannama kuru-kuru daga masu ƙaryata da masu ciya babu ita, sai a ce musu hazi jahannam, wannan gasar ce wutar jahannama da ake gaya muku, allati kuntum tu'adun, wacce aka ce ake muku, ake gaya muku, da ake faɗa muku ta, ake kiran ku ku zuwa ga ta, kuma ake muku gargaɗi da ita. Islau har yawma, za ku shige ta yau, bima kuntum takfurun, da abin da ku kasance kuna kafirce wannan. Al yawma, a yau ne, naktumu ala afwahihim, Allah ce muke yimɓe baki, a kulle baki, wata kallimuna aidihim, mu sa da hannayensu su yi zance, ya ce an sata ni so kaza, an yi kaza, haka zai fada. Wa tashhadu arjuluhum, kafafun su ba da shaida muga miyagun ayyukanki, bima kanu yaksibun, da abin da zai kasance sa tsuruta. Ubangiji walau na sha'u la damasna ala ayyuhum, da mun so sai mu yayin da idanunsu mu shafe idan, fastabaqu sirata, su rigaya zai hanya, fa anna yubsirun, kuma su ganta ba. Kana zo sai Allah ke gani ka an ga haka. Akwai wanda babba da aka yi masa haka yana zaune sai ya ce ya aka ɗauki ta kunna, ku kunna mana wannan, a kunna inji, ci ai ga da wuta, ya ce ya ka ci ai da wuta, ihun yayi wanda sai wa ake Allah kirari ganin da bai sa bakin har ya tafi ga Allah lafiya yana zaune. Walau na sha'u, da Allah ya so, lamasaknahum ala makanatihim, sai bas a cikin guraren su, a cikin abu riƙe cikin wasa bas cikin sha. Fa mastada'u muriyan, ba za a samu wanda ya haska musu hanya ba, wala yarji'un, ko su da zuwa kan sai bas a nan a riƙe su a inda suke, ba ganin hanya ba dai su je su dawo. Ubangiji yana faɗin abubuwa da yawa waɗanda zan mutum ya kamata ya sani ya kuma kiyaye. Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan ya sana ɗan tsawo su da babu lokacin da bayani ba za a faɗa ba, ya yi dariya aka ta gaba haka haƙoransa dariya da iya kan wani mutum da su yi musu tsakanin sai su shayya tsakanin shi da Allah, inda da wata shekarar za a ba da su ja wata aya.
ومن نعمره ننكسه في الخلق أفلا يعقلون. وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين. أولم يروا أنا.
Ubangiji madaukin sarki na faɗa mana akan ɗan adam, ko da yaushe rayuwarka ta tsawo sai a rage ma ƙarfinka, haka ne ko? Ba ala quwwatin wal ajaz, bayan ƙarfi ka samu gajiya, ba an nishaɗi, ka kuma ba nishaɗi ko ka zo ka kama, kama ƙala tabaraka wa ta'ala, Allahu allazi khalaqakum min da'afin thumma ja'ala min ba'di da'afin ko quwwatan thumma ja'ala min ba'di quwwatan da'afan wa shayba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Yace Ubangiji wanda yake ya halice ku daga rauni, shine tun daga nufa mani, sai ya mai da kai ba da ba raunin ya mai da kai kuwata, kamar da kai dan adam, sannan kuma sakan ya maka bayan wannan kuwa ka zama ka girma rauni, sai kuma san ya maka furfura. Ubangiji yana halitta abin da ya so, shi Ubangiji shi masani mai iko, an gane ko? Yace wa minkum man yuridu ila arzal umur likai la ya'lam ba'da ilmi shay'a. Akwai wanda za ka yi haƙƙi tsufa, Kina gane ki kasa ganewa, an gane ki fitsari ki ce eh maciji mace a ce a ba gongo fitsarin ki ne ba babu. To wannan shine. Amma ba ko abu da duk wanda ya karanci wannan Qur'ani karim ima karatu na gaskiya tsoron Allah ba ya shiga arzal umur, ba zai wannan rikicewar ba, sai ya samu ƙwarin gwiwa. An gane ko rikici ne zai rikice na iwa ba zan yi ba. Da ku karanci Qur'ani da kyau ku kankame shi. An gane ko? To shine yake cewa wa man nu'amiru ko nuna kasu fil khalq, ina ga tsawon rayuwa da muka ba su za mu tauye halittar su. Afala ta na ba ku hankalta ne? Me yasa ka san yaro yana cassa in ya girma ya zo ya tsufa sai da cassa ko ya da yaro kenan. Wa ma allamna shi'ra, ai ba mu sanar da manzon Allah waƙa ba. Wa ma yanbaghi la, kuma annabi waƙa kuma ta kamace annabi, Allah bai taba waƙa ta kamace shi. In huwa illa zikrun, sai dai shi kawai alqur'ani ya sani, shine zikirin, shine wa'azi ko kuma tunatarwa, wa qur'anin mubin, da abin karanta mai haske, da yin zirin man kana hayyan, dan yayi gargaɗi ga wanda ya kasance rayayye, ma'ana mai imani, mai zuciya rayayya ta imani. Wa hiqqal haqqu al kafirin, kuma dan ya tabbatar da halaka da alƙawari akan kafirai. Haka Allah aje turo annabawa dan ai wannan fitar da wannan. Na'am.
أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللنا لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون. واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون. فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون.
Ubangiji maɗaukin sarki yana ambata mana akan ni'imomin shi da ya yi ni'imta akan wannan wato a halitta ta shi allati sakhkharaha lahum, wace hore musu ita. To shine akan me za mu duba da dabbobi da makamantansu. Sai ya ce awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Shin ba su gani ba ne? Ba ka gani ne? Mu muka halitta musu, mun halitta musu mimma amilat aydina, da abin da muka aiwatar da hannunmu na ni'ima, kuma su ga su a cikin suna mallakarta. Shine abu hawa. Wazallanna lahum, muka hore musu, famin harkubuhum, akwai wacce ake hawa bayan ta sukuwa, raƙumi ko doki da shirinsu. Wa minha ya'kulun, akwai wanda ake ci da kamar saniya dai, raƙumi, tinkiya, rago da sauransu. Wasu ga wayancan raƙumi da saniya sun haɗa tugo, ɗan akuya ɗaya, tunkiya ta kwata ɗaya. Raƙumi da sa mai suka haɗa a hau a yi ne a ci naman su. Ɗan akuya da tunkiya mai suka zama a ci, dan kwa hau bayan tunkiya tafiya ai mugunta ce. Walau fiya manafi'u wa masharib, a cikin su akwai abin amfani da kuma abin sha, ma'ana gashin su, ƙahon su, kofatar su, duk ana amfani da sarrafa abin neman kuɗi. Masharib kuma abin da ake sha daga nonon su. Afala yashkurun, me yasa ba za ku gode wa Allah ba? Yace wattakazu min dunillahi aliha, kun riki abun bauta ba Allah ba, la'allahum yunsarun, wai ko za su taimake ku a ranar lahira. La yastati'una nasrahum, ba su da iko su taimake su. Wa hum lahum jundun muhdarun, su da su a cikin rinjina ce abin halartarwa gaban Allah. Fala yahzunka qawluhum ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kada maganar ta bakanta maka. Inna na alama haƙiƙa mu ma yusruna wa ma yu'linun, mu mun san abin da suke ɓoyewa da abin da suke bayyanawa. Idan sun ɓoye wani abu da nan da cutarwa mun sani, in sun bayyana ma mun sani, mu za mu taimake ka ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون.
قال مجاهد وإكرمة وعروة بن جبير والسدي وقتادة جاء أبي بن خلف. أبي بن خلف ne la'anahu Allah, Allah ya tsine masa. Izo zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, a hannunsa akwai kashi irin ya tsohon nan ya wannan, sai ya ce wai yana annabi ya ce wai yanzu wannan ya ce wai ke cewa wani haƙula ya ce wai kule ce ya kulce ya Muhammadu ata za'amu anna Allah ya ba'asa hadha, ya ce yanzu kana nufin Allah zai tashi wannan? Annabi Allah zai kashe ka madauki sarki, sun mai yuba asuka, sannan kuma ita tashe ka, sun mai hashurka ila nar, sannan kuma tura kai zuwa wuta. Ya ga shi abin da ce wanda ta hazin aya sai da aya ta sauka ya ga mashi aka ce annabi ga mai ce eh sai kashe kai aya kuma ya saka a wuta, ya ba shi amsa. To shine aya ta ce awalam yarau awalam yara insanu, shin mutum baya gani ne anna khalaqnahu, hakika mun halicce shi min ribatin daga mani, fa iza wa qasim mubin, sai ga shine mana musu mabayyani. Wanda na balana masalan wani sai khalqa, yana buga misali ne akan sa, kuma yana buga misali ne da mu, yana mantawa da kansa aka halicce shi. Yace kala, ya ce man hiyal izama, sarkin da ya raye kashi, wa hiya ramimin, iya da digagge, shi zai raya shi. Qul hiya allazi ansha'aha awwala marra, ai ka ce shi ne zai raya shi a wani tashin wata farko, a wala marra, a wala marra, a wata marra ta farko. Wa huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa bi kulli khalqin alim. Ubangiji masa ne dukkanin halittarsa. Allazi ja'ala lakum min ash-shajarati al-akhdar naran, inda ya fitar da me, ya fitar da wuta daga cikin bishiya wacce take koriya, ya fitar da ita, shine aka ce yaɗiya, bishiyar yaɗiya ce, marhu ita ce bishiyar yaɗiya. An gane malamai ayi alama, an gane? To ita faiza antum minhu tuqidun, sai gashi ana fito da wuta daga ita. An ce wanda ya in ga tambaye su dan harka a kauye, in aka samu wannan wato bishiyar yaɗiya take ne faɗa ko yaɗiya, in an murza an murza wuta ta tashi a ciki, haka suka ce. Inda aka tara aka murza ko aka buga aka buga, ana samun wuta ta tashi a tsakani, auduga suka sa saka. To Allah ne fitar da wuta a cikin itace da ake gani, to ai shine mai iya fitarwa, an gane ko? To ya ce shine zai tashe ku, mai iya tashin ku ne. Na'am.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم.
يقول تبارك وتعالى مخبرا على قدرة عظيمة على خلق السماوات السبع بما فيها من الكواكب السيارة والثواب والأرضين السبعة وما فيها من جبال ورمال وبحار وقحار وما بين ذلك، مرشدا إلى الاستدلال على إعادة الأجساد بخلق هذه الأشياء العظيمة. Ice Ubangijin maɗauki sarki na bayyana mana a bisa ƙudurarsa mai girma, a bisa halittarsa, halittar sammai bakwai wanda yake a cikinta akwai wato taurari masu tafiya da makamantansu, da ƙasai bakwai da abin da yake cikinta, da dutsuna da yashi da koguna da duk dai abubuwa da Allah ce. Wannan ya nuna shirya ce zuwa dalilan Allah akan cewar zai iya dawo da mutum da halittar da ishi a bisa wato halittar ikonsa. Shine yake cewa awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal ard. Yake da kuka na kasa jin daɗi. Hakuri zaki daurewa ake, kowa ko daurewa yake. Allah na tuba. In an haka ba za ki kuma ganin faɗin Allah ana Ce ba ka so ba da bakin ba. Awalan sarki kalaka samawati wal ard bi qadirin, shin bai gani ba wannan sarkin da ya taƙagi sammai da ƙasai bi qadar, wato bi qadirin da ikonsa, ala an ya khuliqa mislahum, ai mai iko ne a bisa halicci misalin su. Yace bala wa huwa al-khallaqul alim, ai Ubangiji shine mahalicci kuma masani. Inna ma amruhu iza arada shay'an, dai idan Ubangiji ya nufi akan wani al'amari, an ya kula lahu kun fayakun, kawai ce mai kasance kasance. Ya zama ce gaba ɗayan ku nan na ba ku aljanna, kuma kowa za ta fita akwai miliyan 1 ɗaya gwamna ya kuwa ba ta. Babban Allah sai ya ce kowace a kiyasta ku nawa ne, ai wani ma ya ƙwace duk wata ta ba mu ɗaya to haɗa mata da abin hawa nata ta kai wa mijinta da abin da sai a baka cika. Fa subhanallazi, sarki ya tabbata ga wannan sarki, ya tabbata ga wannan sarki bai da yi malakutu, wanda mallaka kuma yake a hannun kudurarsa, kulli shay'in, kowane abu, wa ilayhi turja'un, zuwa ga Allah ake mai da mu. Idan an mai da mu Allah ya ga yaya muke, ya za mu kasance. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma ghafirna, Allahumma arhamna, Allahumma asturna. Ya Allah ka cika abokan zaman mu da muka zauna tun da kan malama Ma'u, malama Nafisa, malama Irmada, malama Lami, Hajiya, malama Atini, Allah ya gafarta mata, malama Harira, malama Bara, la wannan malaman mu ga su nan. A dawo kan Shawushe, Hajiya Karama, Allah ya mata rahama, yawo, Allah ya mata rahama, shugabar Shawushe Hajiya Maryam, Allah ka sai kabarinta. Ga mu da su daki daki. A ɓangaren iyaye akwai su Hajiya da Ado, akwai Hajiya Amina da ce mata Rabi dan Baffa, akwai irin iyayenmu da ba sai muka ba, Allah ya cika su da su gogo da makamantansu. Akwai malama Innani, wannan shugaban sha'irai ta makaranta, akwai malama Jimman Aya, ga su nan malamanmu da manya-manyan malamanmu. Sannan waɗanda muka rasa da muka rashin su a cikin wannan shekarar, babban mutuwa da aka yi mu ita ce malama Muta, ba na faɗa suna sai na faɗa shi, Allah ya mun yi rashi da yawa. Akwai mazaje ne daga ciki wani suke jarumai suka kula mana, akwai irin Sani Bahar Daura, Allah kai rama kabarin ita ma, Allah kai rama kabarinsa. Akwai ƴan uwa, iyaye, duk gaba ɗaya dunkula san malamai za ku musu a dunkule, ba za mu manta su ba. Akwai jagoran mu, akwai iyaye da makamantansu. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce wannan tafiya, saboda akwai wanda muka rasa da yawa daga cikin wanda suka yi hidima a makarantar nan, da wanda suka ɗauki nauyi akan wannan karatuttuka. Kun ga tun daga cikin farko a wacce za mu fara saka godiya ta musamman akwai Hajiya Binta Sarki Mukuta, Allah ya saka mata da alkhairi. Sannan sai mu zo mu ce wato profesa wanda ake ce mashi wato uba wanda yake na Kamaru, shi ɗauka man nauyi a tashar su ma gaba ɗaya, in ce shekara suna sa karatu mu insha Allah. Kuma su biyu suke sawa, a sa ƙarfe 5, a sa zuwa 6, a sa 8. ‘Ya'yanku ne wanda ake ce musu ‘yan Nabilisiya, su suka ɗauki biyan wannan karatu da aka ɗauka. To da haka ba abin za mu ce mu ce Allah ya musu albarka, su ma Allah ya ba su masu yi musu. Hakuri a dunkula san malamai za su gama. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan mai gida da muke karatu a ciki shi ma Allah ya cikin Hajiya Aisha Duba, Allah ya kai rahama kabarinta. Shi kuma ɗawainiyar da ida ya bayar guri ake ta yi, Allah ya sa tsinci kayansa alƙiyama. Dukkanin masu yin wannan aiki nasu Allah ya saka musu alkhairi. Na san da yawa za a ce na manta mutane, akwai maƙota, akwai shauransu, amma sai dai a ce a haƙuri. Dukkanin wanda muka sani nan kusa da nesa, muna fatan Allah ya riƙa mana su a ciki, Allah ya riƙa mana su a ciki. Da yarinya ta dinga so ne ɗauka ta ma, wato wannan yarinya Hafsa, ita ma Allah ya mata zaɓi na gari. Akwai Khadija, ita ma daga wanda suka zo da waɗanda suka ɗauka, musamman mace Abba Matashiya, shi ma da ke ta ƙoƙari akan abubuwa, Allah ya sassaka musu alkhairi. Kuma ɓangaren malama da fasa suke ɗauka su ma Allah ya saka musu alkhairi. Dukkan waɗanda suke hidima a nan.
ويسر بها أمري وقوي عزائمي وزك بها نفسي وفرج كروبنا ووسع بها علمي ورزقي وهمتي وحسن بها خلقي وخلقي مع الهنا وأبني بها وزدني بفضل الحب فيك تفننا بسر البقاء مع الفنا، وزدني بجمع الجمع فضلا ومن من الظنا، وسردي على النهج القويم موحدا، وفي حضرة القدس المنيء أهلنا، ومن علينا يا ودود بجسد وسلم سيدي كل لمحة على المصطفى خير البرايا نبينا، وصل على الأمر ربي لك السلام. اللهم عزيز مقتدر، اللهم كف عنا أيدي الظالمين. العالمين إنا كفيناك المستهزئين، وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا، وكفى الله المؤمنين القتال، وكان الله قويا عزيزا. كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله. سيهزم الجمع ويولون الدبر، وما رميت إذ رميت آذانا، ولا يفلح الساحر حيث أتى. يا دافع الآفات كم من فئة قليلة دائما المعروف، فدمرناهم تدميرا. أيده ناديا سندع الزبانية ديارا، تدمر كل شيء بأمر ربها، فأصبحوا لا يرى إلا مساكن. رب نجني من القوم الظالمين. حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله، إنا إلى الله راغبون. إنا كذا أليم شديد. قدر المنذرين. فلما آسفونا انتقمنا منهم فأغرقناهم أجمعين، وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
وعلى مصابيح الأسرة ومفاتيح النصرة، وأعذني من نزغات الشياطين المعادي، وغلب الغالبين وسلب السالبين، وهيان المقتالي وهيان المقتالي، وأجرني الله.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Akwai yaro da yake mana haɗa mana wannan abin na microphone ɗin har aka fara shi yake mana caji. Allah ka biya shi, Allah ka ji kan iyayen suna na kusa, Allah ka raba su da su lafiya. Da aka yi malama riƙa yaki mana haka.
ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا.
لا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. ربنا اغفر لي ولوالدي وارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا لا تجعلنا مع قوم الظالمين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Malama, alhamdulillah, gashi cikin yadda Allah an kammala wannan saukar tafsirin karatun Kur'ani mai tsarki da aka saba yi duk shekara. Shin menene saƙonki ga al'ummar musulmi?
To, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Saƙuwa na farko dai, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana ni'imarsa da aikinsa a cikin wannan wata. Alhamdulillah, ya ce wanda duk ya gode masa, in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna azabi lashadid. Duk wanda ya gode Allah, Allah zai ƙara mishi. Saƙo ya ga al'umma, duk wanda sai ya ji daɗi ya ko wani abu a nan watan, kai ya wa Allah butulci, ya gode mishi. In ya samu saɓana haka, ya nemi Allah ya bashi canji da gaggawa. Na biyu, ba abin da azumi mai azumi zai gane bayan azumi, zai fahimci abu ɗaya. Idan ka koma kan saɓanka bayan azumi, ko ce koma kan saɓanki, alama azuminki bai karɓu ba. Amma an ce bayan azumi an gama azumi ce kin canja rayuwarki, wallahi kina cin wa'anda Allah ya karɓa. Domin shi azumi kashi abu uku ke zuwa: goma farko rahama, tsakiya gafara, ƙarshe yanci. Idan mutum bai samu wannan ba, to har zuwa rayuwarsa ya samu mummunan haɗari a ciki. Ciko na uku, ina kira da yaran Kano da musamman mu yanzu da muke da ma'ana masarauta biyu da ake a hawa da za a yi, ina haɗa ku da girman Allah, ku san abin da kuke a rayuwarku. Idan ba a kawo ƙasa kwanciyar hankali ba, za a kawo mata fitina ba. Dan Allah dan Annabi, kar ku wafantar da kanku, ku yi ƙoƙari ku kiyaye kanku da kiyaye cewa kun gama azumi, kada ka je ka shiga wani abu dan rigima, wani ka ɗauki wani ka sari wani ko ka wani abu ko ka faranta wani rai, ka sani cewa ka ba shi farin ciki kuma ka samu baƙin ciki ranar alƙiyama, mako maka wutar sa'ir. Dan haka nake kira da yara, ku kiyaye kanku, ji tsoron Allah, ku nemi na kanku, ku dage. Mataye, ayyukan da kuka yi a wannan wata, ku yi ƙoƙari ku ga cewa abin da kuka yi ya tabbata ya haɗu gurin Allah. Ubangiji Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe, Allah ya gyara mana ƙasar mu kuma ya kawo mana taimako a cikin alamomin da muka ga alamar na canji a ƙasa. Ubangiji Allah ya ɗorar da shi, abin da muka yi addu'o'i a ciki Allah shi karɓa.
To malama, wani jan hankali zaki ga mutane wajen ganin tarbiyyar da suka koya a wannan watan sun ci gaba da ɗabbaka ta har bayan sa?
To alhamdulillah, kamar abin da faɗa baya ne, alamar in ka ɗore da aiki da alkhairi ka karɓi gurin Allah. In wa ka ga mummuna abu ya faru, to ka tabbata cewa ba karɓu ba. Da haka ko ta yaya za ka ƙago kanka dan ka ga wani abu naka alama ya karɓu, a ci gaba da yi da kuma tattalin da aka saba da abin da aka yi a ɗore, kuma a yi ƙoƙari a mai da watan nan da aka yi na Ramadana a dinga ƙoƙari ana yin azumin nan ko da ukun nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a dinga yin shi a duk wata, yana ƙara lafiyar jiki, yana ƙara wadatar zuci, yana ƙara kuma kusanci da Allah.
To malama, alhamdulillah, a cikin wannan shekara an samu rangwamen farashin kayan amfanin yau da kullum. Shin wani kira zaki ga 'yan kasuwa don ganin sun ƙara mai da hankali wajen yin adalci wajen sai da kayayyakin abinci na yau da kullum?
To alhamdulillah, ni nan ba 'yan kasuwa zan kira ba, domin 'yan kasuwan ba sa ji wasu. Hukuma ta gwamnati su ƙara yadda ta yi, ai shigo da abinci sai ta ga cewa alama nasu za su kwantansa. A ci gaba da kuma a ci gaba da bibiya. Da ina kira dan Allah dan Annabi, gwamnati sama da ƙasa, ku yi ƙoƙari ku ajiye wa ƙasar wannan ƙasar nan tamu mizani, shine ma'auni da farashi tabbata ya tsaya ɗaya. Shi nake kira da ku zama kunya haka in ku haka. Amma na kira 'yan kasuwa, wallahi ba su cika ji sosai ba, domin wani in zai yi ma kiransa ake a yi masa da'ira na mace wani abin da zai yi bai kamata yi ba. Dan haka ina kira da gwamnati ki jajirce tsakanin sama da ƙasa. Kano shi muna kira da mai girma gwamna ya tsaya ya sa ido akai, sama kuma muna kira da mai girma shine shugaban ƙasa, shi ma ya sa ido akai haka. In Allah da aka yi haka, alama abin da muke nema ganin alheri ya fara zuwa wannan ƙasar tamu insha Allah.
To gashi alhamdulillah.
An kammala azumin watan Ramadana kuma za a shiga bukukuwan sallah. Shin wane kira zaki ga 'yan uwa mata, musamman duba da yanayin da ake ciki na matsin rayuwa, kan ganin sun sassautawa mazajensu?
To ai duk mace mumina ta ƙoƙarin tausaya mijinta, a kiyaye, a tausaya abin da ba a gode sai Allah ya ka, kuma ku yi sana'a mata. Zama haka shi ke kawo rigima da miji, aure ya mutu. Sannan kuma a kiyaye tabarruji, kar a yi fitar banza, a ji tsoron Allah, kar a koma baya abin da aka bari a baya.
To malama, menene saƙonki na ƙarshe ga dukkanin ɗaukacin al'umma musulmi a wannan lokaci?
Saƙo na ƙarshe, mu riƙe Allah, mu ji tsoron Allah, mu yi gaskiya. Duniya tana ta ƙurewa, tana ƙarewa. Yadda dukkan mutum ne farkon alƙiyama, ka riƙe wannan ka sa.